Me kika faɗa min ɗazun a waya?
Amma da ka tsaya na maka bayani ko saboda
Allah ki man shiru, ki bani amsar tambayar da na yi.
Haba malam, kai wani irin mutum ne da bai san darajar mace ba.
Ba da kai nake ba, wannan magana ce ta tsakanin mu ni da ita, masoya guda biyu.
Da wannan ɗabi'ar ta ka ɗauki kanka a matsayin masoyi, in dai haka ne ka wulaƙanta soyayya.
Ya kamata a ce Jamilu ya san komai yanzu.
A'a Naja, bai kamata a ce wannan maganar ta taso yanzu ba.
Ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Yau zan feɗe biri har wutsiyarsa.
Ke Naja, ni dai wallahi da kin sauke mun zuwa wannan.
Kamar yaya?
Yanzu wani yaro ya zo cikin gida wai ya ce wai shi ɗan alhaji ne.
Mutum yana zaune lafiya lau da iyalinsa cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Wani baligi ya zo ce wai shi ɗan shi ne.
Sai Alhaji, idan kaddara ta zuwa mutum, haƙuri ake yi a rungume ta.
Magana ce guda ɗaya. Wai shin da gaske aure za ka ƙara?
Eh, da gaske ne. Ni Alhaji Abdulhadi Abubakar na yi nufin ƙara aure.
Akan me zai daka min tsawa? Kawai saboda ya ji ni ina waya a ofis sannan ya bi ni har restaurant ya ɗaga min hankali a cikin bainan nasi?
To ai kowane irin masoyi da yanayin yadda yake nuna soyayyarsa.
Abin da nake so ki gane kenan. Akan me zai da mijin da yake tsangwama ta, yake kyara ta, yake zargi na? Shut up, Ummi.
Bai yiwu ba nace. Akan me?
Saboda hukuma suna neman shi. Ban gane hukuma suna nema na ba. Fiska. Audu.
Fansa. Fansa.
Abubuwa da yawa suna faruwa marasa kyau domin samun kyakkyawan sakamako a gaba.
A ba mu kalilan, Ubangiji ya mai da kasira.
Malam, idan takamanka ka tsufa, akwai tsofaffi irin ka da yawa da suke ɗaukar nauyin mutane.
Ina roƙon Allah ya ƙara wa jinyar ka tsanani, ta yadda babu asibitin da za su iya maka magani. Allah ya jefa ka a cikin masifa da bala'i, na ka kwanciyar hankali.
Ya za ki zo ki rinƙa nema wa bawan Allah bala'i da masifa?
Na haɗu da wani da na ji zuciyata ta kwanta da shi, sai dai samunsa zai iya yi min wahala.
Wannan zuciyar tawa babu komai a cikinta sai ɗaukar fansan mahaifina. Ba ni da lokacin wata soyayya.
Fansa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wai kina nufin har yanzu baki shirya ba? Ya na ga kin kura mana ido.
Ba dole in kura muku ido ba, wannan gwalagwalan fa, saboda ni ban taba ganin ku da su ba.
Ah, ba hakin ban dariya.
To ai ba maganan dariya ba ne. Inda kuka samu su za ku faɗa min, saboda na san sai mun fita ƙasashen waje muke ganin irin su.
Wai kina nufin ki ce baki san Hafsat Jewel Integrated Limited ba?
A wani ƙasa yake?
A Wuse Market, duk wani nau'in gwalagwalai da kike nema a duniya, in kika je shagon su zaki samu.
Za ku iya samun mu a shagunanmu da suke GSA A8 da A9 a Wuse Market Abuja. Za ku iya samun 18 karat gold da 21 karat gold.
Ko Block 5 Shop number 51 Wuse Market Abuja. A nan ma za ku iya samun gwalagwalan ku kamar irin su 18 karat gold da kuma 21 karat gold.
Haka zalika shop GSA A1 da A2 da ke Wuse Market. A nan ma za ku iya samun gwalagwalai 18 karat da 21 karat.
Sai kuma shop GSA A7 da yake Wuse Market a garin Abuja. Nan ma za ku iya samun gwalagwalan ku kala-kala 18 karat da 21 karat.
Sai kuma babban shagonmu da yake GSA B1 da B2 a nan Wuse Market da yake garin Abuja. Za ku iya samun 18 karat gold da kuma 22 karat gold.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Lambobin waya kuma? To delivery suke ko kuma me?
A'a, wa'annan lambobin customer care ɗin su ne. A nan za ki iya samun su don tambayoyi ko kuma ƙarin bayani.
Lallai Hafsat Jewel Integrated Services Limited da ke da shaguna a Wuse Market Abuja shine sahihin guri da za ku nemi gwalagwalai na ƙwarai.
Wai kun kammala aikin da na sa ku?
Eh, mun gama.
Mun gama.
To sai ku turo min ta email kenan ko kuma ta WhatsApp ko?
A'a, ga nawa ni na sa a flash drive.
Ni kuma gana na saka shi a memory card.
Flash drive da kuma memory?
Eh, wannan shine First Eagle memory card, yana ɗaukar kowane irin abu kama daga document, videos, waƙoƙi da sauransu.
Haka zalika First Eagle flash drive yana da inganci ƙwarai da gaske. Akwai flash drive na OTG na na'urar kwamfuta da Android da kuma na Type-C da iPhone.
A yayin da First Eagle memory card ke da waranti na shekara 5.
Shi kuma First Eagle flash drive yake da na shekara 2.
Sannan duka su biyu suna da antivirus, First Eagle flash drive da kuma memory card.
Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba.
Karki da ba abun damuwa bane, saboda za mu kewaya wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda ya dace.
Me zai sa ku zagaye? Bayan ga inda za ku je ku kashe kwarkwata idon ku, ku zaɓi abin da ranku yake so.
A ina kenan?
Vento Furniture. A Vento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take buƙata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Vento Furniture, akwai kyauta ta musamman wadda Vento Furniture ta tanadar musu.
Allah amarya, kuma Vento Furniture za mu je mu yi sayayya kayan ɗaki don mu more wannan garaɓasa.
Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka.
Yawwa, Vento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Vento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku.
Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: shago mai lamba L32 33 Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja, jihar Lagos, lamba 25 Glover Road, Ikoyi, jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt, jihar Rivers. Ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com.
Vento Furniture, mun zagaye ko'ina.
Alaƙar gaskiya, mun zama jini ɗaya, alaƙar mu ta biya, ba a raba mu da juna.
Alaƙar gaskiya, mun zama jini ɗaya, alaƙar mu ta biya, ba a raba mu da juna. Alaƙar mu ta biya, ba a raba mu da juna.
Yanzu ke Rukayya har ƙiyayyar tamu ta kai haka? Ta ai kanki ake ji wallahi. Wai mahaukaci ya fada a rijiya. Ya ce ni wanka na nake yi. Ofisa, kuna ina?
Mu wakinmu muka zo nema. Ofisa, ku yi aikinku.
Dalla rufe mun baki. Wawa, soko, jahili kawai, ɗan ƙaramar mace, ɗan mace mara tarbiyya.
Ke ni ke cewa mara tarbiya jahili?
An gaya ma. Awwalu, ƙyale ta, kar ta raba mana hankali biyu. Ai ta ga aikin jahilci kuma ta ga ranarsa, saboda a yanzu jahilci ya nuna mata yayi aiki.
Umma, ki haƙuri, ki ba su duk abin da za su yi su yi. Zan je kuma zan dawo, ki haƙuri.
Ina za ka? Ina? Ai idan ka matsa daga nan gurin to zai sai dai in tare da kai aka ɗauke mu.
Mai dear, ki kwantar da hankalinki. Kamar yadda na ce zan je in dawo, zan je in dawo, ku ci gaba da biki kawai. Ofisa, mu je.
Inna lillahi wa inna Kai, da Allah. Ha, mai ɗin.
Ah, Samira, yau ke ce a gidan namu?
Ni ce.
I hope dai lafiya. But Samira. To.
Yaya, ina jin akwai abin da ya haɗa su da Ummi, don wajenta ta zo.
Ummi matsala kuma?
Haka nake tunani gaskiya.
To.
Amma dai ka san cewa aurenmu yana nan ko?
Kasancewar aurenmu da ke yana nan har yanzu bai haramta mun ƙara aure ba. Ina so ki sani, bayan ke ina da ikon ƙara mata ɗaɗɗai ɗaɗɗai har guda uku.
To ina so ka sani, ka jangwalo rigimar da sai ta shafi kowa, ina gaya maka.
Rigimar da za ta shafe ki dai, ko ta tashi hankalinki ke kaɗai.
Shikenan, haka kace ko? To idan kunne ya ƙi ji, ido ba zai ƙi gani ba, na gaya maka.
A baya ma haka kika yi ta wannan ikirarin, a ƙarshe kuma akan ki komai ya kare ke kaɗai.
Ana zargin ka da sai da wasu kadarori daga cikin kadarorin mahaifinku ba tare da sanin magada ba.
Shi dai ranka ya daɗe, a kullum shi dai maƙiyinka ba zai taɓa ganin farinka ba. Me hujjarsu na wannan zargin da suke mu? Kamal, ga wannan file ɗin. Idan suka gama payment sai ka ba su.
To ranka ya daɗe, an gama.
Ai ranka ya daɗe, yau da yamma za a sa maka kuɗin cikin akawun ɗinka.
Babu komai, na gode.
Ba matsala.
Ba damuwa. Ranka ya daɗe, kafin mahaifinmu ya rasu, akwai wasu kadarorin shi da ya mallaka min halak malak. Kuma wannan takardar tana ciki.
To ta ya za a yi mu gane haka?
Ai inda ba ƙasa nan ake gardamar kokawa. Ga takarda, ga dahir kina gani. Ko dai da yake an yi asarar kuɗin tara, ranka ya daɗe, jahilci ya fi auka ciwo.
Kai, me kake nufi? Mahaifiyar ta wace jahila?
Kunnen ka nawa ne? Abin da ka ji na faɗa shi na faɗa. Idan da gaske ne ta yi makaranta, to ta ɗauko takarda ta baka ko kuma ta tabbatar maka da wata shaidar cewa ta je makaranta.
Da Allah dakata. Mangwafak sarkin turanci.
Wallahi ƙarya kake. Na yi makarantar Malam Muhammadu Manzo kuma na yi ta Malam Salisu. Amma ka ce min jahila.
Hajiya, da Allah ku yi haƙuri, kar ku yi mana faɗa nan. Ku san a ina kuke.
Ranka ya daɗe. Ni fa na ga mutanen nan su suke su ɓata ma lokaci, su ɓata mun lokaci. Idan ba su da wani abu, ni fa zan tashi in tafi. In kuma suna da wani abu, to ma haɗu a kotu da su. Ya ma wa'annan fa kamata yayi ma saboda ƙazafi da suka mun fa ka kulle su, ba ma ka bar su su tafi ba.
Ki haƙuri Husna, insha Allah komai zai zo da sauƙi.
Ba wannan ba ne abin magana. Abin tunanin shine ba musamman halin da yake ciki ba.
Amma tun da kika ji shiru, insha Allah komai zai zo da sauƙi.
Allah ya sa.
Amin ya rabbi, Allah ya dawo da shi lafiya.
Kai iska.
DPO, ku riƙe shi, ku bar shi ya je ko ina, ku ajiye shi, gobe sai mu je kotun.
Ƙanina Ciska, ka kalle ni da kyau. Kai kana gani kana da capacity da zaka iya sa a kulle Audu Lulu a station ɗin nan? Ai baka da wannan capacity. Ai babban goro sai magogin ƙarfe. Ni ne nake da capacity da kai da mahaifiyar zan sa a yi DO ɗin ku in je in kulle ku.
Ai duk garin nan, ko in ce ma duk ƙasan nan, duk capacity mutum bai fi ƙarfin hukuma ba. Sai dai in bai yi laifi ba.
Yanzu ne na tabbatar da cewa da kai da mahaifiyar taka zero ne after decimal point. Jahilan banza ne ku.
Kai dakata Audu, wallahi ka iya bakinka kuma ka iya kalamanka.
To akwai abin da zaki iya yi ne?
Akwai abin da zan yi. Yalla bai, kar ka bari ya tafi, ka kulle shi. In ya so gobe duk inda za mu je sai mu je.
Hajiya, wannan ba criminal case ba ne. Ba ni da ikon riƙe shi. Amma zan tattara dukkan bayanan ku, zan tura ku kotu gobe. Sai ku ƙarasa case ɗin a can.
DPO, shi sa na tabbatar maka waɗannan mutanen jahilai ne. Kaga illar jahilci ko? Hajiya, bari ki jin gaya miki, harshashin da kuka harbo, na ga iya illar da yi. Ku jira nawa harshashin idan na harbo. DPO, ni zan tafi, zan bar ka lafiya. Idan da wani abu da ake nema na ko kuma waɗannan mutanen suke nema na, kana da numban wayata.
Allah ya kai mu.
Nonsense.
Aikin banza, je da yake baza riga kamar ta tabara ta samu yancin kai. Ai ko yanzu dai mun motsa jam'iyya domin mun yamutsa hazo, mun tada taro.
Allah ya kara miki lafiya, Umma.
Ummi, kin san me nake so da ke?
A'a yaya.
Ki ƙoƙari ku rabu da Yusuf lafiya. Saboda ba na son a ce kin yi mishi irin wannan abin da ake cewa ga mari ga tsinka jaka.
Abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Amma kullum shi sai yin abubuwan da zai ƙara nisanta ni da shi yake yi.
Kamar yaya kenan?
Ga kyara, ga tsawa, ga zargi da dai sauransu, abin da yake min kenan fa.
Ki haƙuri ki ƙara bashi dama domin ki fahimci halin da yake ciki.
Ina ƙoƙarin fahimtar halin da yake ciki. Kaga yau na kira Margaret akan yayi haƙuri tunda Yusuf ya riga ya kawo kuɗin aure na. Amma da ya zo sai da ya lalata komai. Shi ya dagula komai da ya zo wurin.
Tabdija. Ki ƙara bashi dama mana.
Gaskiya a yanzu zuciyata ba za ta iya ba. Baka ga abubuwan da Yusuf ya dinga yi wa Juret ba? Ai ko Juret ya cika gentleman.
Gaskiya akwai ƙura.
Sosai kuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Samira.
Na'am, yaya, na dawo.
In dawo, sannu da zuwa.
Ka san dama na ce maka ba na so ne dare.
Kin faɗa min haka. Amma da fatan abin da kika je ya tafi daidai kamar yadda ake so.
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Allah sarki bawan Allah. Da ka san abin da ya faru a inda na je. Da ka haƙura da maganan yarinyar nan, Ummi.
Haka ku yi babban tafi ya riga ya dawo.
Ba za mu fasa nuna farin ciki ba, za mu ci gaba da biki. Da Allah DJ ka shirya ba ni waƙa ta musamman Allah. Dan haka nan ba da jimawa ba za mu sako da amarya da ango domin a fara taya su nuna farin ciki.
Kuma zan dawo.
Ƙara babban tafi da Allah.
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya, ga alaƙar mu ba za ta zama baya baya ba. Alaƙa, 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 alaƙa. Ba a rabo idan ana hanyar gaskiya, wanda yake da hankali baya karya.
Jamilu.
Cikakken masoyi shi ke ba da kariya.
Bismillahirrahmanirrahim. Jamilu. Kai lafiya? Me yake damun ka haka? Kana ta faman tunani haka? Ka gaya min mana ko magana da muka yi ɗazu ce ta ɗaga maka hankali.
Ko kaɗan. Ai wannan ya wuce Umma.
To menene yake damun ka?
Idan na tuna halin da yake ciki ne sai ya dinga damuna Umma.
Wani irin hali ne kuma?
Ban san yadda sakamakon zai kasance ba Umma in muka tafi Kano gobe.
Don Allah ka rinƙa wa kanka kyakkyawan zato a kowane lokaci.
Umma ina yi. Amma idan na tuna wasu daga cikin 'ya'yan Alhaji da muka kara da su Umma, sai na ji jikina duk ya karaya.
Ai ba su zaka kalla ba. Shi alhajin shi zaka kalla. Saboda Alhaji mutum ne mutumin kirki. Kuma sannan adali ne shi, ba zai taɓa goyon bayan zalunci ba.
Haka ne Umma.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, to na gode, na gode, na gode. Kwantar da hankalinka, ba wani abu zan maka ba. Nan ma an sake turo ka ne ka zo ka haddasa wani abu kamar yadda ka haddasa a baya baka samu nasara ba.
Su waye suka turo ni?
Wanda ka ɗau takardun gidana ka kai musu.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Sunana Ibrahim, tsohon MD na Salanta Holdings.
Ok, wanda Anisa ta karɓa a gurin shi kenan.
Ba karɓa ta yi ba, juyin mulki aka yi.
Lalle kana da tawakkali.
Ba tawakkali nake da shi ba. Ai yaƙi ɗan zambari, amma ana tare. Wannan wajen ba lokacin da ya kamata a ce mun tattauna ba ne, amma za mu samu lokaci. Ni da kai tunda muna da common interest. Ba damuwa. Dan ba goje da Allah. Shi wannan kar ka damu. Na san yadda da shi.
Shikenan, nagode. Nagode.
Alaƙar gaskiya mun zama jini ɗaya, alaƙar mu ta biya ba a raba mu da juna.
Alaƙar gaskiya mun zama jini ɗaya, alaƙar mu ta biya ba a raba mu da juna.
Gaba da gaba, ƙafa da ƙafa, da kai da jini muna tare. Ruwa da tsaki, ruhi da jiki, sai dai makiya su daddare.
Ko da nasara, ko da akasinta za su ishe mu ne tare.
Allah ya haɗa, aje a faɗa, a gan mu a bar mu nan tare.
Tabarakallah.
Masha Allah, alaƙar gaskiya ba a haɗa ta da ƙarya.
Yes.
Wane ne?
Barka dai.
Barka dai samari, ya kai ne?
Jureju na zo nema.
Yanzu yanzu ne ya fita. Ba ku haɗu da shi a hanya ba ne?
Ba mu haɗu ba.
To Allah sa dai lafiya.
Ba lafiya ba. Na zo ne na yi wa ɗanka gargaɗi a kan layin da yake so ya ƙetara.
To, salamu alaikum. Sannunku da zuwa. A'a.
Alaikum salam.
A gida? Masha Allah.
Barka da fitowa.
Muna lafiya?
Lafiya.
Zauna mana, zauna mana.
Sai yanzu kika fito kenan.
To, ba dole in fito yanzu ba tsikin tsufa. A'a.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ina gajiya. Madalla. Ka saki jikinka mana.
Kunya yake ji.
Wani irin kunya zai ji shi da gidan shi?
Gidansa kuma?
Eh mana. Kwace miki shi zan yi ai.
A'a wallahi ni kan bara ki ƙwace min shi ba.
To in bar da abinki Ummi, in na ce miki na ga wuri kuma.
To, ya za ki yi to? Tafi ki je ki ɗauko masa ruwa.
Ta.
Alamu sun nuna cewa baka isa da ɗanka ba, inda har ka kasa sashi ya rabu da ita.
Ni kuwa na isa da ɗana, domin hana shi neman ta da ne a can baya, shi ya baka dama har ta saurare ka.
Haka dai ka ce, in ka isa da shi, me yasa ka bar shi yake nema cikin nema?
Ni ba zan sa isa da kai ba, tunda na fuskanci kai baka san darajar manya ba.
Ba shi da alaƙa da rashin sanin darajar na gaba da ni, kawai gaskiya ce nake faɗa maka.
Idan har gaskiya kake so, ita mace allura ce cikin ruwa. Ka je ka neme ta ka gani.
Yadda da kan nawa ne yasa na je neman aurenta.
Wannan ɗabi'ar taka ta rashin girman manya ita za ta sa ka rasa auren ma. Ka sani, a word is enough for the wise.
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya, ga alaƙar mu ba za ta zama baya baya ba. Alaƙa, alaƙa.
Ya baka je ofis ba?
Wallahi ina son na je, kawai na ce bari in ɗan tsaya ne ɗan duba ka kafin na wuce.
Na gode, Allah ya albarka.
Amin ya Allah. Zan Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ajila.
Salamu alaikum.
Sannun ku da zuwa. Yan wasanni na gajiya.
Bismillah, bismillah.
Cikakken masoyi shi ke ba da kariya, kowane hali yana nan baya gajiya.
Jihar Adamawa, AD Bashar and Sons Nigeria Limited.
Haba Khalid, sai ka ce wani zai buɗe shago?
Ai yaya Hausawa suka ce kayan aro fa ba sa ado. Shi yasa na je na mallaki nawa in kecere ni tare da iyalina.
Wannan kuma haka yake. ZNY Black Tea duniya ne.
Akwai hanyoyi da dama na nuna wa amarya soyayya, musamman ka kawo ta Algazaru, ba ta dama ta ɗauki duk abin da take so da kuma taya ta dubawa. Duk macen da ta san kanta ba a riga ta zuwa Algazaru a baya General Enterprises Limited, inda dogayen riguna, takalma da akwatunan fita kunya suke. Mun ƙara buɗe sabon katafaren shago a Isa Kaitaro kusa da ofis ɗin DSTV a jihar Kaduna.
Wato ka kawo ta gurin ado. Ni ka bar ni a gida.
Kwantar da hankalin ki uwar gidata, ba ni ne na kawo ta ba, ita ce ta kawo ni. Ke ma kina da ikon da kake duk inda yake so a duk lokacin da yake so.
Har yaushe ta san an buɗe sabon Algazar a cikin garin Kaduna da har za ta kawo ka?
Soyayya ta da ado shi yasa duk wani motsin Algazaru ina sane da su.
Daɗin abin nima a wurin kika gani, ba za ki mun gorin ado ba.
Haba yar uwata, ni fa ba gori nake miki ba.
Daɗin baki, idan da ya kai zuci kira na zaki mu taho tare.
Ni ne na ci mata ta bari tunda gobe ina gidanki sai in ɗauko ki ke ma na kawo ki.
Magana Algazaru ba na jira sai gobe.
Lafiya, ku ne na farko.
Kayan
Ƙasa shi zai biya.
Ko sun fi dubu.
Algazar shi ne na ɗaya.
Albishirinku jama'a, kamfaninmu mai suna Rufada Yogurt and Drinks na gabatar da wani sabon kayanmu mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits. Wato shi wannan wani sabon kaya ne wadda yana da launi-launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowane ɗanɗano yana da biskit a cikinsa mai ɗanɗanon shi. Au vanilla, banana, coconut, strawberry, sweetened ko kuma chocolate. Ku garzaya ku ɗanɗana wannan sabon kayan namu, ina tabbatar muku da cewa za ku gode min daga baya.
Sannu Alhaji.
Yawwa, ya kuke?
Alhamdulillah dai za a ce Alhaji. Ga mu nan dai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Hajiya Fatima.
Bakin namu har sun iso?
Sun iso.
Allah ya iso, Hajiya Fatima.
Sannun ku da zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannun ku.
Yawwa, an wani lafiya?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
Kai, sai yanzu hankali na ya kwanta. Kun dawo. Kun dawo lafiya cikin ƙoshin lafiya.
Haba Hajiya. Ai bai kamata ma ki ɗaga hankalinki akan wannan abin da bai kai ya kawo ba.
A'a, akwai Audu. Ba ƙaramin mamaki ne ba da mutanen suka nemi su ci mana mutunci jiya.
Hajiya, ai so suka yi su ci mana mutunci. Su tozarta mu a garin nan. To abin da ba su sani ba shine suna nasu, Allah yana nashi. Kuma gashi ai ban kwana a station din ba na dawo. Daman burin su dai a ce su wulaƙanta ni in kwana a station.
Ai kai ba daga nan ba.
Amma ki kwantar da hankalinki, na gano bakin zaren, na gano ta yadda aka shirya wannan abin da aka shirya mu, kuma zan yi maganin abu.
Allah ya kiyaye. Akwai wata magana nake so mu yi da kai. Game da maganar gidan da ka saya min. Na yanke hukunci ku tare kai da amarya a sabon gida.
Hajiya, ai abin da nake gani ai ba a manta asali. Ai nan asali ne, yanzu aka bar gidan nan ba kowa ai kamar an manta asali ne. Kamata yayi dai kawai ke ki zauna a gidanki can, ki ban mu mu zauna a nan.
Kwarai haka ne, amma amarya ya kamata a ce an tare da ita sabon gida ta da ita ma sabuwa ce.
Hajiya kenan, duk yadda kika ce haka za a yi.
To Allah muku albarka.
Amin amin.
Allah ba ku zaman lafiya.
Amin. Allah ya ƙara miki lafiya. Allah ya ɗora ki akan maƙiyanki.
Oh, yanzu shi kenan ki zama Mrs. Abdullahi Hamadu Luluwa.
Ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Ya. Sisi, kai masha Allah, kin san Allah gabaki ɗaya ke kin iya zaɓen outfit ɗin ki fa duka gabaki ɗaya kin gani. A huge surprise for you.
Another surprise?
Another surprise.
Another surprise?
Another surprise. In gaya mata?
Haba, Anta Nisa, ki bari idan ta je za ta gani, ai yafi ko?
I know, right? Ba sai na gaya mata.
That's not fair.
A'a, it is always fair in love and war.
But this is me being your elder sister.
It still has to do with love, my darling.
All right. Na haƙura, zan jira. I'll wait.
Kin gani, na fa gaya miki na ce ki je ki duba ki ga bakin Umma in sun samu mota. In ya so dan sai mu fita da ita.
Shi kenan, bari in je in duba.
Ki ce mata in kowa ya samu mota sai ni kuma mu fito da ita sai mu shiga mota mu tafi. Kin ji? Muna nan muna jiran ki. Sisi, kin ga ƙawayen nan naki? Ki ga wacce.
Ta riƙe waya tana chatting, wannan ta yi tagumi, wannan kuwa tunda ta so ma babu, kamar yadda kika san sun zo gidan makoki. Haba, wallahi ƙawayenki gaba ɗaya dollar ne da su, they are dollars.
Saboda ƙawaye na ba irin naki ba ne, ƙawayenki suna da rawan kai ko?
Kai sisi. Me ƙawaye na suka miki kuma yanzu?
I'm joking. Hey.
Anti, ki tashi mu je dining ki ci abinci.
Haba Hafsat, sai ka ce baki san ni ba. Ai idan abu yana damuna ban gama da shi ba, ko abinci bana iya ci.
Wai yanzu anti, duk akan ƙara auren Alhaji ne yasa kika ɗaga hankalinki haka?
Duk da shi. Amma abin da ya fi damuna shine, wai wace ce yarinyar da yake son ya aura?
Alhaji Lawan, sai a kai ta asibiti a kwantar da ita su duba lafiyarta.
To Alhaji, ai haka kuma?
Kwarai kuwa Hajiya Naja, ai lafiyar ki yanzu ita ce abin dubawa.
Gaskiya ne, haka ya kamata.
Kai kuma Jamilu, za mu je za a yi DNA test da kai.
DNA test kuma me hakan yake nufi?
Abin da Alhaji yake nufi shine za a yi awon jini domin a tabbatar cewa kai jininsa ne.
Ki kwantar da hankalinki, nebo ɗinsu ce ta sanar da ni akan maganar bikin.
Wai kina son ki ce min kin san yarinyar?
Ƙwarai kuwa na san ta.
Mu ƙulla gaskiya mu zamo masu juriya, ga alaƙar mu ba za ta zama baya baya ba. Alaƙa, alaƙa, alaƙa.
Assalamu alaikum. Lafiya. Kai, wai wurin wa kake zuwa a gidan nan tun jiya sai kai ta mana zariya, wurin wa kake zuwa ne?
Abokina ne.
Kai, je ka sallame shi da Allah.
Ok, zan tafi.
Wasu irin yara kai ta ganin su da gashi. Kai, wannan
Kai, kai.
A'a, Hajiya Ummi kenan. Ai, mijin nan namu akwai shi da daɗin hira.
Kadda ki ƙwace min shi, mama.
Tun daga shigowa baki ji ba na faɗa? Ai tun daga shigowa na ce miki dama zan ƙwace. Ko ba haka ba ne?
To dai kaji abin da Hajiya ta ce ko?
A to.
Ƙwarai kuwa na ji.
Wanda Allah ina ka tafi ne hakan nan ka tafi ka je ka daɗe hakan nan shiru shiru.
Hajiya, karatu ne na tafi, kuma kin ga karatu ne wanda yake na nesa, ba nan kusa ba.
Ai tafiyar kaman sha fama. Kai wannan.
Ai yanzu komai ya riga ya wuce tun da dai gashi na dawo.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ai sai ka gaya min ka zo, ai sai ka gaya min.
Haba Jamilu. Ya zan rako ka kuma ka manta da ni?
Ba za ka gane ba ne Rabilu, bayani ne yana da tsawo.
Ka ɗauke shi shi da mahaifiyarsa ku biyo mu. Ni da Alhaji Lawan za mu tafi a wannan motar. Hajiya, bismillah.
Maji. Ka gane?
Bayani yana da tsawo kuma ai ka ƙara da bibita ni.
Ka gane abin akwai abubuwan da sai mun samu lokaci zan maka bayani.
Wani irin lokaci to?
Kai Jamilu, maza ka sallame shi ka zo mu tafi.
To Alhaji.
Kai ba gaba za ka shiga?
Ai Allah. Hajiya, mu kan dai za mu zo mu tafi.
To, za ku tafi?
Za mu tafi.
To madalla, ai na gode da kamun ziyara da kuka yi. Allah saka da alheri.
Amin, ba komai ai.
Dan Allah ga Ummi amana. Ka riƙe min ita amana.
Insha Allah.
To da Allah ku tafi kun tai ku gaida gida. Da Allah an je a gaida min mahaifiyarka kaji? Ka gaishe ta da kyau.
Ai ta rasu tun yana ƙarami.
Allah, Allah sarki sannu. Allah ya ji kanta.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin so.
Sarki.
Mu mun tafi.
To, shikenan ku gaida gida. Yawwa. Sarki. Shi sa ashe ya tafiye wannan uban daɗewa.
In kika miƙe anti, wancan kwanan mu na hannun dama nan za mu shiga.
Ok, can haka kenan.
Ki ta miƙewa.
Da ni take zancen.
Amma anti, ki bi wannan lamarin a hankali.
Ke haba Hafsa. Wa ya gaya miki ana bin irin wannan abu a hankali? Irin shi ne yake zuwa wata ran abin sai ya fi ƙarfinka.
Kuma haka ne gaskiya.
Shi yasa Hausa suka ce da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Yau in dai na same ta sai na gargaza ta. Ina gaya miki miƙiya zan.
Gaskiya nan hannun dama za mu yi. Lallai ma wannan.
Daga auren mun miji ba gwara ka mutu a wulaƙance ba?
Gaskiya ina goyon bayan ki wallahi, saboda wannan yarinya ba ta da mutunci.
Gidan ta zo. Mu har a gaya mana rashin mutunci, mu da rashin mutunci in ya gan mu sunkuya mana yake yi.
Ƙwarai kuwa. Amma anti, me kike so ki yi ne?
Hafsa, ai me yi baya faɗa sai dai a gan shi a aikace. Ki bari idan har muka je gidan ko ma me zan yi zaki gan shi.
Amma anti, gaskiya ina jin tsoro saboda in har Alhaji Hadi ya ji cewa ni na sanar da ke wannan gidan, abin zai iya shafe ni.
Wa ya gaya miki, wa ya zai gaya mishi cewa ke kika kawo ni gidan?
In muka je gidan tare mana.
Ai ba gidan su kawar ki ɗin za mu je ba.
To amma dai ina da ƙawa a unguwar ga.
Kin ga Hafsa, ba zai taɓa sani ba. Ki kwantar da hankalinki. Ba zan taɓa barin yarinyar nan ba. Duk abin da ya fanjama fanjam.
Kin ga kwanan gidan.
Wai me kake nufi ne malam?
So nake ni da kai mu kawo ƙarshen komai mu raba ni.
Ai mun daɗe da raba raini ne da kai, tunda har Ummi ta riga ta sanar da kai matsayinka.
Ai ƙarya kake yi, ta dai baka dama kana shiga hurumin Allah saboda baka da ilimin addini.
To kai ilimin gare ka, tunda har ka kasa gane cewa ka cusa kanka wurin macen da bata son ka.
Gaskiya Yusuf, kana wuce gona da iri. Ba zai yi ka dinga bibiya ta kana cin mutunci na ba.
Ki har kin isa ki ce wani ya wuce gona da iri? Kin ba wannan shashashan dama yana ji a ransa ya ishe shiga gona ta.
Kai Yusuf, ya kamata ka riƙa tauna kalaman da za su fito daga bakinka idan za ka yi magana da ni. Idan ba haka ba.
Idan ba haka ba fa.
Kin ga gidan su mutsiyaciya.
Gidan haya ne. Za su ci ubansu mu shiga.
Ok, to ba damuwa. Let me call you. A'a. Hisham Sala Alfindiki.
Na'am, dama nan kake aiki?
Ya dai? Wallahi a nan nake yin aiki amma ban daɗe da zuwa ba.
Allah sarki.
Ba matsala dai ko? Mu je ofis ina. Mu je ofis ina.
Alhaji, ina zuwa da Allah.
To Hisham, ba damuwa.
Alhaji, za mu ba ta gado, kuma za mu ajiye ta tsawon sati guda domin mu ci gaba da duba lafiyarta. Kamar da alama dai ciwon nan nata ya jima.
Gaskiya ne. Babu damuwa likita. Duk abin da ya kamata a yi, a yi kawai.
Okay. Hello. Kina lafiya? Da Allah ki tanadar mana VIP room guda saboda muna da wata patient ta musamman da za a kwantar. Yawwa. Na gode.
A ina ga ai shikenan ko Alhaji?
A da saura. Ina buƙatar DNA test ne da ya wannan ran. Wannan.
Alhaji.
A Namir.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Barka. Na ce suna ciki ne?
Suna ciki tun ɗazu.
Zan iya shiga?
A'a, ina gani ba su ba da dama ba.
Amma ina Hisham yake?
Eh, Hisham sun yi nan haka shi da wani likitan tun ɗazu.
Ke ce Firdausi? Na ce ke ce Firdausi?
Lafiya ko sallama baki ba za ki hau masifa?
Kada ki sake ki min rashin kunya. Ina tambayan ki kina tambaya ta sai in yi murtsike ki kamar gyaɗa marau marau.
Ni ce nan Firdausi.
Hisham, ka fito fili ka gaya min menene matsalar.
Akwai wani DNA test da ake so a yi na wani yaro da ya bayyana kan cewa shi ɗan mahaifinmu ne.
Kuna da matsala ne akan hakan?
No, babu matsala, sai dai akwai abin da nake so kai mun.
Kamar me kenan?
Ina ganin cewa aikin ya saba work ethics ɗinku.
Kamar yaya kenan?
Idan result ɗin ya fito positive, kaga ya tabbata cewa ɗan mahaifinmu ne kenan. Ina so ka canza min shi.
Banza wulaƙantacce kawai.
Ai ba wulaƙantacce kamar wanda mace take ma hannunka mai sanda amma ya kasa ganewa ya nace.
Ni na fi ƙarfin ka ce min wulaƙantacce. Ko da yake ba laifinka ba ne, ga wadda ta ja mini.
Ka jawo kanka dai da ka bujiro da wata ɗabi'a ta rashin haƙuri.
Ke ce kike ƙoƙarin gangancin auren mun mijina ko?
Ganganci fa kika ce. Ai ba a gangancin auren mai mata ɗaya zuwa uku tunda addininsa bai haramta masa ba. Ke ce dai zaki gangancin wanko kafarki ki tako shi zuwa gidanmu, ga dukkan alamu ba ki san ina kafarki ta kawo ki ba.
Ke? Ina magana kina magana sai ka ce mutum da mutum? Ni kike ba amsa?
Uwa ta ce ke da zaki gaya min cuta ba zan gaya miki mutuwa ba.